Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal, wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Yaran kishiyata ne, Abiru Rahman da Abdulkair da Abulkair, sai su biyu da mahaifiyarsu ta rasu, Khalifa da Kamis. Haka suke min sista, kullum ba dama na yi baƙin fuska, sai ta turo su su yi ta ƙiriniya ko kuma su zauna suna ɗaukar mata rahoto. Ko mai gidan ne haka suke, ba dama mu shaƙata mu kaɗai, sai ta turo su. Abin na damuna, gashi ya ce ba zai raba mana gida ba, har falaɓa take mana. Da ke windon ɗakina ta ƙafar benenta yake. Kwanaki da na gaji na watsa ruwan zafi, idan na gaya masa sai ya ƙaryata. Kan matarsa ba haka take ba. Anti kuma ta ce kar na soma kira a waya na gaya mata ƙorafin komai. Dalal ta ɗan nisa tana auna zancen. Tabbas rayuwar Hissa a baya rayuwa ce da za ka ƙyamace ta. Na yadda take barbaɗa wa maza tsiraicinta kyauta. Amma yanzu abar ka tausaya mata ne. Rayuwa gaba ɗaya ta juya mata baya. Ta taƙaddarar kenan. Allah ma ya ji ƙanta ya ceto ta daga kogin halakar da ta faɗa. Ya azurta ta da miji mai ƙaunarta. Matsala ɗaya yanzu take fuskanta ta abokiyar zama. Ki yi haƙuri Hissa. Rayuwar aure gaba ɗaya 'yar haƙuri ce. Kuma dole ki kau da kai tunda tare kika zo kika same su. Kar ki ji haushin mijinki don Allah tunda kin ga shi ba sanin zamantakewar ku zai yi ba. Kullum baya nan, ku kaɗai yake bari a gida, kuma ba zai yiwu ki hana sa shigowa ba tunda gidan ubansu ne. Amma kujeru naki ne da komai na kayan da aka zuba, don haka kar ki wani ji kunyar barin su su lalata miki. Da sun shigo ki nuna musu kan kafet su zauna, idan kin yi baƙi ki ce su baki waje. Idan kina da ɗan wani abin ki babba su ki ce su tafi. Allah kuwa sista, duk su suke ɓata min kaya, kalli center table ɗin nan. Hawa kai fa suka yi, ina ɗaki sai jin fashewar abu ne. Kafin na fito sun gudu. Na faɗa wa babansu ya mata magana wai ƙarya nake wa 'ya'yanta. Gashi ya ce ba zai raba mana gida ba. Ki yi haƙuri Hissa, gaskiya babu daɗi. Kawai dai yadda na gaya miki, idan ya fita ki rufe wajenki da muƙulli. Idan sun shigo kuma ki ce su zauna a kan kafet. Idan sun yi abu ki tsawatar musu. Ba zai yi ki ta asara a banza ba. Insha Allahu, na gode sosai 'yar uwa. Ai yaya Adil ya ce an kasa shi. Wai amma kin haɗa shi da wata, wai suna zabga ƙauna, ya ce min ai kuɗi ma saura lefe, an kai kuɗi ma saura lefe da saka ranar aure. Dalal ta dariya tana goge bakinta da tissue. Cousin akwai rigima gare shi, na ce ina zai kai ni banda abinsa. I, na haɗa shi da wata cousin ɗina Muhsina. Lalle kam suna son juna. Ai daman ya Adil ni tun da na fara ganin take-takensa sanda ina Lagos na ce to da alama 'yar gida za a yi. Ashe ashe an riga mu. Ita dai Dalal dariya kawai ta yi. Zan wanke hannu, okay. Mu je ma ki ga gidan. Miƙewa suka yi, Hissa ta nuna mata ɓangaren ta mai ɗauke da ɗakuna biyu kowanne da banɗakinsa. Da falo sai dining area da kitchen da store a haɗe. Sai 'yar baranda wato balcony. Ta wanke hannun suka koma falo suka ci gaba da hira. Har aka yi la'asar suka tashi suka ci gaba da hirarsu gwanin sha'awa. Dalal na ta bawa Hissa shawarwari sai yamma lissan na Hafizullah ya zo ɗaukar Dalal. Hissa kamar ta yi kuka haka ta mata rakiya har mota. Tana godiyar ziyarar da ta kawo mata haɗi da kayan ƙamshin da ta gwangwaje ta da su. Shigowarta kenan gidan, ta dawo daga asibiti, agogo ta kalla. Ta miƙe ta haye sama ɗakin da ta shiga ta faɗa banɗaki. Cika bathtub ɗin ta da ruwan zafi mai ƙamshin bas kumra na kamfanin turaren Yalwa Incense and More. Ta shiga ta kwanta tana lumshe idanu, gabaki ɗaya jikinta ciwo yake mata. Ta rufe bakinta da hammar da ta taho mata tana mai janyo soson wanka. Ta matsa shower gel ta shiga saɓe jikinta. Hafizullah ya shigo da hancin motarsa gidan. Ya faka, mai gadi na ta doka masa sannu da zuwa, ya amsa shi yana rufe motar da mukulli. Ya dubi motar Dalal da ke gefe yana faɗaɗa murmushinsa. Ciki ya shiga bakinsa ɗauke da sallama ba ta ƙasa. Baki ɗaya ya dudduba saman yaye yana sallama. Yana murɗe ɗakin da ya jiyo alamar mutum a banɗaki. Cikin sauri ya shiga cikin banɗakin bakinsa ɗauke da addu'a. Nurul Ain ya faɗa yana kiciniyar zare nasa kayan. Nurul Hayat, kar ka soma, na gama.
Ta faɗa da sauri tana fitowa daga cikin kwarmin wankan. Ta ja tawul tana lulluɓe jikinta. Hafizullah ya murmushi yana ƙarasa cire kayan baki ɗaya. Ba ta yi aune ba ta ji sun koma ruwan baki ɗaya. Ya sakar musu shower a kansu. Wayyo Allah na. Baby, yau ba na jin fa daɗi. Na ƙi wayan. Babban tawul ɗin ya rufa musu jikinsu da shi gaba ɗaya. Jalal tai tai ya ɗau wani ya ƙi. Dole ta ƙyale shi domin Hafizullah fitinarsa ta yi yawa. Matso na shafa miki man. Nurul Hayat, ka bar shi please, sauri nake yau bridal shower ɗin su Aya fa. Ko ka manta ne? Ya za a yi na manta? Ai shi yasa na ce ki matso na shafa miki, kin ga ke ɗin sai a hankali ba kya sauri. Ya shiga shafa mata man nan ma yana ta neman magana ta ƙyale shi. Yana gamawa ta ɗauki kayan da ta zura. Da ke kowanne ɗakunan sun rarraba kayansu. Hakan ya sanya shi ma ya shiga cikin manyan kaya. A ina ne bridal shower ɗin? Ta jiyo muryarsa ta daki dodon kunnenta. Ashe ya matsa dab da ita, bakinsa kan kunnenta. A gida za a yi. Ka ce ka amince na dinga kwana a gida har a kammala bikin ko? Ya yi saurin kaɗa kansa yana murmushi, na amince 100% Nurul Ain. Ki haɗa kayan ko na taya kin haɗa kayan ko na taya ki? Yanzun zan haɗa. Sake matsowa ya yi tamkar zai shige jikinta baki ɗaya, tana haɗawa yana ware su. Wanda ba su masa ba ya ce ta ajiye. Wannan kalla ya yi fitar da yawa sauya fitar da yawa sauya wani. Narkar masa da idanunta ta yi baki ɗaya tana tuno bakin gaba cikin shagwaɓa ta ce da shi, haba Nurul Hayat, na bakwai kenan kana cewa na sauya su. Ni gaskiya na gaji. Hafizullah ya murmushi yana birkito da ita. Ta faɗa kin ƙirjinsa suka shiga kallon kallo. Komai naki abin burgewa ne Nurul Ain ɗina. Ina ƙaunar ki sosai, ƙaunar ki da kishin ki kullum ninkuwa suke cikin raina da zuciyata. Yadda kika san a yi dashen bishiya ta yi ta yalwatuwa da ganyayyaki, haka ƙaunar ki ke daɗuwa tana sake mamaye ilahirin jinina da gaɓɓan jikina. Saboda haka ki ƙara haƙuri a kan yalwatar kishina a gare ki. Ba na son wani daban ya kalle min kyawunki, matuƙar ba ni ɗaya ba. Dalal ta sanya tafin hannunta ɗaya kan fuskar Hafizullah tana shafawa. Kalamansa sun sake dulmiye zuciyarta cikin shauƙin santa. Ni ma ina ƙaunar ka sosai da sosai. Hafizullah ya faɗaɗa murmushinsa yana lakuce mata kumatu. Ya sanya bakinsa cikin nata a hankali yana aika mata da saƙon. Bara na duba wani takalmi, ki ƙarasa haɗa kayan. Ya ƙarasa yana sakar mata kiss a saman goshinta. Ɗan murmushi tai, ya fice yana janyo mata ƙofar ta ci gaba da haɗa kayan da za ta yi amfani da su a hidimar bikin su Aya, shi kuma ya sauka a ɗakin ƙasa da kayansa sun fi yawa a can. Akwati ya janyo madaidaici ya shiga haɗa kayansa, komai tsaf ya zuge ya fita ya kai mota ya tura shi can cikin boot. Sannan ya koma ya shiga kicin ya haɗo wa Dalal madara da bowl da cokali, ɗayan hannun kuma ya riƙe cornflakes. Shiga ya cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Tana tsaye ta gama shirinta cikin abaya baƙa. Ta yane kanta da ɗan kwalin abayar, ta yi kyau tamkar ka sace ta haka gudu. Hafizullah ya ƙarasa kusa da ita yana ajiye mata su cornflakes ɗin a kan bedside drawer. Ya tsaya yana kallon yadda ta yi kyau sosai. Kullum kamar ƙara miki kyau ake yi. Ta yi murmushi tana rufe idanunta da tafukan hannayenta. Ya sanya hannuwansa ya zare nata. Rankwafawa ya yi sosai yana kallonta. Nurul Ain, ya faɗa a hankali cikin zazzaƙar muryarsa. Ƙamshin turaren jikinsa da nata sun haɗu waje ɗaya sun ba da wani ni'imtaccen ƙamshi. Na'am, ta amsa mishi tana murmushi. Ya janyo hannunta suka zauna a bakin gadon haɗi da janyo su cornflakes ɗin. Ban sa miki shuga ba, na ga ba kya so sosai. I, ya yi hakan. Kin gama shirya kayan? I. Ya kaɗa kai yana jujjuya madarar kafin ya zuba cornflakes ɗin a cikin madarar. Yana motsawa. Ya ɗaga shi saitin bakinta, buɗe bakin. Ha! Ɗan buɗewa ta yi shiga bata a natse har ya gama bata gaba ɗaya. Ya sanya lallausan hannunsa kan bakinta ya goge mata wanda ya ɗan ɓata wajen. Kai ba za ka sha ba? Na ci abinci a wajen aiki. Ka tabbata? Ya lumshe idanunsa ya buɗe alamun i. Za ta yi magana kenan wayarta ta fara agaji a ɗauke ta. Ɗauka ta da sauri. Ganin mai kiran, Assalamu alaikum, hello Nabila, na'am, alhamdulillah, ya naki? Haba dai, i, na ma haɗa kayana, ki yi haƙuri don Allah. Tom shi kenan, zan ce ya masa magana. Aha, sai kin ƙaraso. Ta katse kiran tana murmushi, mutanenka ne. Su Nabila, i.
Wai ya Habib ya hana ta ta kwana, wai sai dai ta dinga zuwa tana tafiya. Shi ne na ce ni kam na ma haɗa kayana. Ta ce wai don Allah na maka magana ka roƙe sa. Daru kenan. Zan gwada na gani amma ba lallai ya yarda ba. Insha Allahu zai yarda. Ka ce masa ni ma kwanan zan dinga yi. Ɗan murmushin gefen baki yayi yana gintse dariyar da ke neman kuɓuce masa. Ka dinga zuwa gida kana cin abinci. Na dare ma idan za ka dawo sai na dinga maka take away insha Allah. Nurul Ain, ba za ki kewata ba ne? Na ga kina ta farin ciki. Ɗan dariya tai tana girgiza kai, zan yi mana. Amma ai ka ga ba daɗewa zan ba, 'yan kwanaki ne kawai. Ya kaɗa kai yana murmushi, haka ta ƙarasa shiryawa ya riƙo mata akwatin ita kuma ta riƙe handbag ɗinta. Haka suka ƙarasa mota ya fara buɗe mata ta shiga. Sannan ya koma ya buɗe gate ɗin ya zura mata akwatin. Ya koma ya shiga ya tada motar suka fita, Balele na ɗaga musu hannu kai tsaye ya wuce gidansu. Motoci sun fara taruwa na 'yan biki har ciki ya shige da motarsa. Ya faka suka fito tare akwatin. Kar ki damu zan shiga da shi daga baya. Ba ta yi musu ba suka jera suka fara shiga ɓangaren Hajiya Maimunatu. Tana ta baba da su ɓangaren nan ma a cike yake da 'yan uwan Hajiya 'yan sanda mazan fama kai yarinyar nan ta huta. Mazan fama maza ka kai yarinyar nan ta huta ba ta jin daɗi ko? Cewar Gwaggo Haure. Hafizullah ya dubi Dalal da ke zaune a gefe kanta a ƙasa. To Gwaggo, dama nan ɗin muka fara shigowa. Sallama suka yi musu suka shiga sauran sashin daga ƙarshe suka shiga na Ummi. Hafizullah ya gaishe da surukar tasa cike da kunya haɗi da ladabi. Ta amsa a sake cikin maɗaukaciyar fara'a. Bai wani jima ba ya musu sallama ya fita, ya koma ɓangaren mama ya yi kwanciyarsa. Dalal tana kwance a kan gadonta da ke sashin Ummi tana ta mamakin yadda Gwaggo Haure ta gano ba ta jin daɗi. Tsofaffi akwai lura, su ne likitocin kansu a shekarun baya. Ta miƙe da ƙyar tana dafe bayanta, wash Allah na Allah ka sa ba malaria ba ce. Banɗaki ta shiga ta watso ruwa haɗi da ɗauro alwala. Har ta fito ta tuna akwatinta na kaya na wajen Hafizullah. Ɗaukar waya ta yi da zummar kiransa sai kuma kiran Dr. Nabila ya shigo mata. Hello sister, na'am. Ok kina ɓangaren Umma, ok to zan ƙaraso, alright later. Ta cire wayar a kunnenta tana lalubo lambar Hafizullah da ta yi saving da Nurul Hayat. Hello babe, alhamdulillah ina akwatina? Zan saka kayan bridal shower. Hafizullah da ke kwance kamar ruwa a kan gado ya ɗan tashi da wayar a kunnensa. Yana mutsutsuka idanunsa, wanne za ki saka? Wani pink doguwar riga ne, akwatin za ka bayar a kawo min. Bata ƙarasa magana ba ya katse da sauri, wurin motar ya nufa. Ya ɗauko akwatin a bayan mota ya shiga sashin da yake a matsayin nasu shi da su Mami. Can ya kai akwatin ya buɗe yana ƙare masa kallo su undies ne daga sama. Ya ɗaga yana ƙare mata kallo kafin ya saki tattausan murmushi ya mayar da ita. Ya ɗaɗɗaga kayan daga can ƙasa ya hango rigar doguwa ce pink colour mai dogon hannu haɗi da mayafinta pink. Ya ɗaukar mata undies ɗin pink ya zura a leda ya fita. Tsayawa ya a bakin ƙofar sashin Ummi. Baya son ya shiga ma ta tambaye shi ina akwatin. Cikin sa'a kuwa sai ga Fanna mai aikin. Tana ganinsa ta zube tana gaishe shi, ina yini, kina lafiya? Lafiya ƙalau masha Allah, ungo ki kai wa antinki. Anti Dalal i ita. Ya miƙa mata ta karɓa shi kuma ya juya zai shiga sashin mamma sai ga Habibullah yana tafe yana waya. Sai da Hafizullah ya jira Habib ya ƙarasa wayar ya ba shi hannu suka gaisa. Kun shigo kenan? Eh mun ɗan jima ma. Ya gida da iyali? Alhamdulillah komai ƙalau. Ya ƙanwata? Tana sashin Ummi masha Allah. Dama yanzu nake shirin komawa ciki na kira ka ai. To fa ya aka yi? Cewar Habib. Ya ƙarasa tambayar Hafiz yana kunce ɗaurin ledar rake. Ga wajen zama can mu zauna tukun ko? Zama suka yi a kujeru. Habibullah ya ƙarasa kunce ledar raken yana miƙa wa Hafizullah. Bismillah, alhamdulillah na gode. Ka bar daɗi, i na ji, to ina jin ka. A kan maganar kwana ne. Nabila, ka bar ta ta dinga ɗan kwana mana a nan ɗin, ko ba duka ba dai, ta yi ‘yan kwanaki kafin a ƙare bikin. Habibullah ya ɗan yamutsa fuska yana sake gabtar rakensa sai da ya tsotse ya zuba tukar a leda. Sannan ya maida kansa ga Hafizullah. Me yasa zan bar ta ta yi kwana da kwanaki a nan ɗin? Ni kuma fa? Hafizullah ya dariya sosai yana sosa ƙeya, biki ne nasu na mata. To kai ma ka dawo nan ɗin mana, ai gidanku ne. Habibullah ya taɓe baki yana girgiza kai. Na wuce kwanan gida yanzu ai.
Kalamansa sun yi matuƙar ba wa Hafizullah dariya. Ya dara sosai yana riƙe cikinsa. Habibullah ya ci gaba da shan rakensa yana jujjuya na hannunsa. Raken nan ya amshi sunansa. Ka ji zaƙinsa kuwa? Mu aje zancen wasa a gefe bros, ka bar ta ta kwana. Kaga Dalal ma kwana za ta dinga yi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.
Dalal gidansu ne ai bros. Zan duba na gani idan da halin barinta.
Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Insha Allah ma akwai.